Jama'a, assalamu alaikum. Duniyar mutuwa kashi na 5. Idan kuna biye da mu, mun tsaya ne daidai inda na soma jin zafi a jikina bayan wucewar Munkar da Nakir. Jikina ya soma makyarkyata. Na ji tsoro kada a ce ƙofar wuta aka buɗe saboda tsananin zafi. Amma ba abin da nake ji illa tsananin zafi wanda yake fitowa daga jikina. Can sai wasu mala'iku biyu suka zo min, suka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Na ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Suka ce, "Mu mala'iku ne, mun zo nuna maka aikinka a kabarinka da kuma tattara kyawawan ayyukan da ake yi maka kyautar su daga nan har ranar alƙiyama." Na ce da su, "Wallahi tun da na mutu nake ganin ababen tsoro, ban zaci haka abin yake da tsanani ba, amma za ku amince min ne muku tambaya?" Suka ce, "Eh." Na ce, "Shin ina cikin 'yan aljanna? Bayan duk wannan abubuwan da na sha, shin akwai wani abin da zai iya sanya Allah ya saka ni a wuta?" Sai suka ce, "Kai musulmi ne, abin da ya same ka don ka yi imani da Allah da manzonsa ne, amma shiga aljanna ko wuta babu wanda ya san shi sai Allah. Sai dai muna so ka sa a ranka cewa ko da Allah ya sanya ka a wuta, to ba za ka dawwama a cikinta ba, domin ba ka shirka, kana kaɗaita Allah." Sai na soma kuka, na ce, "To idan Allah ya sanya ni a wuta, kwana nawa zan yi cikinta?" Suka ce, "Ka kyautata zato ga Ubangijinka kawai, kuma ka sani shi mai karamci ne. Don haka yanzu za mu soma nuna maka ayyukanka tun daga sanda ka balaga har zuwa ƙarshen numfashinka a inda kuka yi hatsari. Kuma za mu soma ne da sallarka, domin ita ce bambancin musulmi da kafiri. Amma ka sani, duk wani aiki na ƙwarai da kai ba za ka ga sakamakonsa ba, domin ayyukanka na ƙwarai dukkansu an sagale maka su." Sai na ce cikin mamaki, "Me yasa? Kuma menene alaƙar wannan da zafin da nake ji a jikina, wanda nake ji kamar an tattaro zazzaɓin duniya an tara min a jikina?" Suka ce, "Wannan na da alaƙa da abin da kake ji saboda sakacinka wajen biyan bashin da ake binka na kuɗaɗe da kayayyaki, kuma yanzu kana cikin hatsari babba." Na ce cikin kuka, "Ya za a yi kenan? Yanzu bashi shine yasa aka tsayar da ayyukana kuma nake jin wannan tsananin zafin?" Suka ce, "Tabbas kuwa." Kwatsam magana ta ta yanke sanadiyar wani haske da ya bayyana gare ni daga saman kabarina. Hasken da ya shafa duhun kabarina ya haskaka shi baki ɗaya. Wani irin ƙamshi mai daɗi na fitowa daga cikinsa. Ban taɓa jin daddaɗan ƙamshi irinsa ba. Sai na ji hasken ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Na amsa masa, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Waye kai?" Ya ce, "Ni ne Suratul Mulk Tabaraka. Na zo ne don na nema maka rangwame a wajen Ubangijinka, domin ka kiyaye ni tsawon rayuwarka, kuma annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba ku labarin cewa ina nema wa duk wanda ya kiyaye ni kuɓuta a wajen Allah." Na ce, "Maraba da ke, surar da na haddace tun ina ƙarami, nake karanta ta cikin sallah da cikin gidana. Gashi a yau ina matuƙar buƙatuwa a gare ki." Ta ce, "Haka ne, sabida hakan ne ma na zo nan. Zan je in nema maka rangwame wajen Allah yanzu. Duk wannan tsanani ya same ka ne sabili da bashi da ake binka wanda kai sakaci baka biya shi ba, kuma shi ne ya sanya aka ƙi nuna maka ayyukanka kuma kake jin zafi a jikinka." Na ce, "To yanzu ya za a yi na kuɓuta?" Ta ce, "Da ɗayan abubuwa guda uku ne." Na ce cikin hanzari, "Me su?" Ta ce, "Kafin na faɗa maka waɗannan hanyoyi, shin ko ka rubuta bashin da ake binka a takarda domin magadanka su biya maka?" Sanda na ji wannan kalmar magada, sai na ji tsanani a raina, hawaye ya zubo min domin na tuno dukkan iyalaina, mamata, babana, matata, ‘yan uwana da yarana. Kaicona, me ya same su a bayana? Sai na tuno yarinya ta ƙaramar sanda muke waya take cewa tana so na kawo mata koko. To yanzu me za su ce mata in ta tambaya ina nake? Ya rayuwarta za ta dawo bayan mutuwata? Matata me za ta yi bayana? Yanzu ta zama bazawara kenan? Ya za ta yi da wahalhalun yarana a bayana? Na dinga tunane-tunane, hawaye na ta zubo min, damuwata na ta ƙaruwa. Sai ta ce da ni, "Kaman ka tuno wani abu ko?" Na ce, "Eh, na tuno iyalaina ne, ya za su kasance bayana?" Ta ce, "Suna da Allah, shi ya halicce su, Yake azurta su, kuma shi ne zai jibinci lamuransu. Sai wannan magana ta zamo tamkar ruwan sanyi ga mai jin ƙishin ruwa. Na shiru ina tunani, sai na ji zafin jikina na ƙaruwa. Sai na ce, "Suratul Mulk, don Allah zan iya sanin bashin nawa ake bina?" Ta ce, "Eh, na tambayi mala'ikan da ke kula da ayyukanka, ya ce min riyal 1,700 ne. Riyal 1,000 na abokinka ne da ake kira Abbas Hassan. Riyal 700 kuma guntu-guntun bashin mutane da kake ci ake tara maka." Na ce cikin mamaki, "Gutsatsarin bashi?" Ta ce, "Tabbas kuwa, domin kana sakaci da ƙananun bashi tun tsawon ka, ba ka damuwa da su balle ka biya su. To su ne suka tarun maka." Na ce, "To na su waye?" Ta ce, "Riyal 5 na mai sai da kayan abinci ne. Ka sayi kayan abinci wajensa a lokacin baka da kuɗi. Ya maka magana ka ce za ka biya shi." Haka dai ta lissafo min su kuɗaɗen masu min wanki. Ta ce, "Saboda yadda kuke raina bashi yasa da yawan ku kuke shan wahala a kabaruranku. Annabinku ashe bai gargaɗe ku game da bashi ba? Kuma ya gaya muku shahidi duk da girman matsayinsa amma bashi na sa a tsaida aikinsa?" Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu menene mafita? Wallahi jikina zai tsitsinke saboda tsabar raɗaɗi." To jama'a, mu haɗu a kashi na shida don jin wannan mafita. Sai mu kula mu biya basussukan da ke kawunanmu tun da ranmu. Kar ku manta kuna sauraron wannan littafi na Duniyar Mutuwa daga wannan tasha ta Gudun Duniya TV. Da Allah sai ku yi mana sharing a social network ɗinku domin ku janyo mana wasu mutanen su zo su ƙaru, mu samu lada kuma ku samu lada. Ubangiji Allah ya datar da mu.